Gudanarwa ta Bakanwa Rediyo na farin cikin sanar da dubun dubatar masu sauraron ta cewa a halin yanzu ta fara karɓar tallace-tallace daga kamfanoni ɗaiɗaiku da hukumomin gwamnati ko ma 'yan siyasa domin sanar da duniya abin da kake saidawa ko tallatawa ko kuma wayar da kan jama'a. Za a iya saduwa da mu ta adireshin imel na bakanwaradio@gmail.com ko ta GSM 08036191909. A iso lafiya.
To, alhamdulillahi, yanzu mun fahimci menene burtu kuma mun fahimci menene ɗaurin dawa. Wancan bawan Allah wanda ka fara ambatarsa, wanda ka ce ka ilimtu da ilimin shiga daji da shi. A ƙasar Taraba ne ko? A ina ne?
Bauchi ne, shi dan Bauchi.
No, ƙasar Bauchi.
Eh, amma kuma a Aganabo da muka zauna da shi.
Madalla. To, da kuka shiga daji a tashin farko, daji wanda kai al'ajabi kuma hankalinka ya tashi. Me ya faru?
Al'ajabin da ne da shi guda ɗaya ne. Wata ban taɓa sanin yana da ainihin wannan burtun ba, saboda shi a cikin buhun garara yake tafiya da kayansa. Janjami a cikin buhun garara zai tafi da shi, warkin didare a cikin buhun garara zai tafi da shi.
Zan so mu tafi kai tsaye kan yadda abubuwa na al'ajabin suka faru.
Abinda
Wata dabba kuka gamu da ita ko wani abu ko wahala kuka sha ko mene?
Eh.
Ko yunwa ko kishirwa?
Ba wadda ba a gaure da ita ba.
To,
Na farko akwai lokacin da ba zan taɓa manta, akwai wannan arnan na Bini suka zo hannun Eduwawa. Akwai ta kasuwa da ake ce mata Eduwawa, akwai Yanya, akwai Ramat Park, akwai Ningiro. To muna kawo nama nan. Suka zo suke cewa a samar musu maharba da Allah, akwai bauna su ne musu ta'adin rogo, a je a yi tsada da su a biya. To ɓanaken idan ba harbin kuka tafi ba, yadda ɗaurin dawan yake, idan ba harbi kuka tafi ba za ku yi ta gamuwa da su. Idan kuma kun yi janjami kun fita ne ba za a gauraya ba. Sai ce ka ƙyale su, a je a nemo kahin su mu gani. Sai aka je aka nuna masa kahin su, ya je ebo kashin ɗanyi, ya ɗebo tsara kayan zuba, ya mutsike hannunsa da ita, ya shafe damatsansa, ya shafe fuska, ya shafa kansa, ya shafa tafin kafarsa.
fuska, Kamar alwala.
Kamar alwala. Sai ya ce a shiga mu gani. To da ya tashi wannan burtun kuma sai ya zaro shi daga buhun garara sai ya kifa. Sai ya ce in nemi irin bishiyar mahogany ɗin, mahogany wanda ake yanka shi a katako. Sai ce in hau sama. Sai ya fito a filin Allah, duk inda rogon yake da kuma inda mahawayi da mahigi da magangari, tunda su ma suna da burtali kamar saniyar gida. Sai ya dinga bi yana kiwo a wunin fa, ya dinga bi yana kiwo tun ɗagawar hantsi har jikin la'asar. Can sai muka ji gunjin namijin guda ɗaya ya taho, ashe ya jawo wasu karsana guda biyu da wata mace mai tsohon ciki na ɓauna ɗin. Da ya hango shi kuma ya tabbatar ta nan zai zo ya wuce, sai ya maza ya hau sama.
Kai kana ina?
Ni ma ina saman, ai ba zai banna ƙasa ba tunda ni ba ni da ciko irinsa.
Kuma ma abin da na manta ban tambaye ka ba, wannan kashi na wannan dabba da ya ɗauka ya haɗa da abin da zai haɗa ya mutsuka, kai ma ya baka ya shafa maka?
A'a, cayi da ni waye, sannan kuma ni ane min nuni ne. Kaman ane min alu an baki ne wa wuzal.
Kana firamare?
Eh, ina firamare. To kaga tunda ina Abacada, dole in yi haƙuri tukuna sai an wannan dina.
An girka ka.
So don haka sai na bi shi da yadda yake so, sai na hau sama. A saman nan shi dama ya riga ya yanke ƙauna da shi, yana da rabon Allah da ita, domin ya san kansa, ni ko ban san shi ba. A saman nan ga yunwa, a saman nan ha azahar ta yi ba mu yi sallah ba, a saman nan la'asar ta yi mana he zuhuraini muka yi, domin da na sako na yi taimama, na yi azahar, na yi la'asar. Ka fahimce ni?
Ja mu je.
Sai yake ce, sai bayan ya kafa ta yake cewa da ni kar ya kuma ɗora na a sama in sako dan zan yi wani abu ko me zan yi a sama. Na ce da shi to. Wannan ta sa bawan Allah nan yana ƙasa ina sama, ya lahi wannan tsaraka, ya lahi wannan tsaraka, sai ya je kiwo kamar tafiya daga nan zuwa bishiyoyin haka, yana kiwo, yana sohe-sohe. Kuma na manta ban gaya maka ba, akan sami bindin naman dawan, bindinsa na baya, shi ma zage shi ake yi, Ƙahin ciki a fitar da shi, a ɗura masa ƙasa ya bushe da haka, a je a yi jema shi da bugaruwa, ka fahimce ni? Sannan sai a tufka tsimma a zira shi a ciki. Mutum yana cikin wannan burtun yana kaɗa shi kamar isgar saniya, kamar isgar naman dawa, yadda dai naman dawa yake da kai dukan kuda da komai da cafkar kuda da cin ciyawa da waye duk yana yi.
To mu dawo kan
Wannan kawai kai tsaye sai ɓanaken nan suka hauro masa. Da suka hauro masa, to bindigar Eh.
Ɓanake kana nufin ɓaunaye? Ɓauna, ɓauna da ɓauna da ɓauna.
Eh.
Yawwa, masu yawa. Ɓanake.
Eh, kama a ce mutane.
Yawwa.
Kaga da mutum da mutum da mutum.
Haka ne, ya zama mutane.
To Wannan ta sa sai ya maza ya diddika, ya je ya cire wannan burtun, sai ya hau sama. To akwai wani guri, akwai wata aba da take kamar sarƙaƙiya amma ba ta da ƙaya, amma takan yi tudu ta rufe guri, kamar tana yin kamar ba ƙaidaji ba, kamar gwaɗayi. To akwai wata biya a ciki, sai ya hau ta sama ta cikinta, sai ya hau, sai ya isa ko ya diro ɓaunan nan wuta. Da ya sare ta da wuta.
Wuta?
Eh, ai shi da bindiga yake harbi.
To.
Yawa, tunda na farko gaskiya ban bi maharban da suka yi harbi da baka ba.
To mu je dai.
Eh, bindiga na riska ne. Amma kuma na san masu harbin bakan dai, kuma na san hannunsu, sun ma dan koya min wani abu daga ciki.
Haka.
To a hakan din da ya harbe ta sai ta ɗaga, sai ce in sauko. Da ya ce in sauko, sai aka bar birtin a gurin, sai da wangararsa. Muka dinga bin sawu, muka dinga bin sawu, muka dinga bin sawu. Mun yi tafiya mai nisa, sai na ji ya ce nemi bishiya ka hau, nemi bishiya ka hau. A ya da ita a kwance kuma tana yunƙurin ɗagawa. To ya riga ya buga mata Rinji guda uku sun kama mata auza, haƙarƙari kenan.
bindiga. To.
To sun fasa mata kuhu. Gashi tana kwancen, idan ya mata haka da hannunsa za ta yunƙuro, in ta ja iska, in ta ba da huce ga jini ya fita. Dole ta yi ƙasa. A nan gurin aka je aka ya tabbatar da cewar, a nan gurin ya tabbatar da cewar ba za ta iya ɗagawa ba. Yawwa, to da ya je sai sake ɗuri, sai samu gindin kunnen ta sara mata wuta, sai ta kwanta. Ya je yanka ta, ya yanke kunnenta guda ɗaya, ya yanke jelarta, ya sa a jaka, sai ya kira ne muka saba. Muna shigowa gari magariba tana yi. Za ka zo aka samu arnan da za a sayan musu, aka gaya musu.
To kafin nan.
Eh.
Ɓauna da ake yi wa kirari da sanuwar sake tana da wuyar sha'ani kamar yadda wasu ke faɗa, har ma tana da kamar ƙwanƙwamai. Wasu lokuta ma dan na samu labarin wanda ya taɓa harbinta da bindiga ɗin, amma ƙarshe ba ta harbu ba. Ya jefa layar zana, layar ta ƙi tashi.
Eh, tana yin haka.
Ita tana da wannan ƙwanƙwaman ko kuma menene?
Tana da ƙwanƙwami sosai, kuma ba ta da kirki, kuma ba ta da kyau, ba ta da daɗi.
An ce tana da fushi.
Tana da fushi. Fushinta a naman dawa ta kai mai fushi, in dai a masu kofato ne. A nama mai kofato ba mai fushin ɓauna gaskiya. Eh, babu. Saboda yanzu ka gaɗa komin ya musa, dari, ƙagi, kwantarafi, makamantan wannan, in sun ganka ai gudu za su.
Amma ita?
Amma ita in ta ganka kawai kanka za ta yo. Especially ɓaunar da aka taɓa tunzurawa. Kamar misali da kuma ɓaunar da aka ɗaukar waɗa, ko aka Yawwa, ko kuma aka harbe ta, ta ɗauki harbin.
An zauta ta.
Inda ba wai zai kashe ta ba ne, zai mata rauni ne. Ta ɗauki wannan harbin. Kaga an zunguri tsuliyar dodo. Ko kuma a'a, an kama ta a tarko, ko tubau, ko mai kulaka, ko ganjarma, ta kuɓuce.
Ta gama firgita.
Kaga ai an tunzura ta.
Sai ta gamu da ɗan adam.
Yawwa, sai ta gamu da mutum da shekara 10.
Au.
Kawai in dai ta gan shi.
Ba ta mantuwa?
Ba ta, tana da mugun riƙo kamar raƙumi. Tana da mugun riƙo kamar raƙumi. Ai kamar damusa ne a ɗaukan masa ɗa. Duk inda aka ɗauka wa damusa ɗa, an kashe wannan ɓangaren. Eh, kuma za ka ga a cikin, kamar misali, a cikin ɓanake, ai ka ga namijin shi ne turunku ko? Kamar a cikin damusa, a ce da namijinsa ɗagogo. Tunda kowane naman dawa akwai sunan namijinsa. Ka fahimce ni? To, ko faɗa ne za ka ga cewar wayannan ainihin su wayannan matan ba su cika faɗa irin mazan ba. Ba su cika faɗa irin mazan ba. Yawwa. Za ka ko da yaushe gahin ɗin, gahi dai suna da tashin hankalin, kuma suna da son faɗan, amma ba su cika faɗa irin mazan ba. Saɓanin abin da za a shuna ma kare kama, saɓanin abin da za a harbe shi da bindiga. Yawwa, tunda ka ga yanzu ko ya za a, to yanzu misali idan aka ce da kai an gan su da yawa haka kaman garken su ko guda ɗaya ko garken su, yanzu an isa shuna musu kare bi?
A gaba aikinsa ba ne. Dole dole sai dai harbi, kuma harbin sai a ɓoye. Duk mutumin da ya ce maka yana gaba da gaba da ɓauna, wai ya harbe ta gaba da gaba, ya tafi gurin ta ya harbe ta, to ban san kowane irin maharbi ba ne, ni dai ban taɓa gani Eh.
Baka taɓa gani ba. To bari in ma wata tambaya. Ita ɓauna, ka san akwai wasu lokuta da mukan ganin fina-finan namun daji, wani ya ga wani sai sun taɓa a guje, ai ta binsa. Dan ni na ga ko kyarkeci ne ta riƙa bin zaki, gudu ya riƙa yi na ceton rai. Ita ɓauna tana yin arangama da dabbobi yan uwanta a daji?
Eh, kamar dabbobi yan uwanta, ai duk naman dawa yana arangama da naman dawa dan uwansa. Zai iya arangama da wanda zai kashe shi, zai iya arangama da wanda zai kashe shi kuma. Bi ma'ana, kaga tana arangama da damisa, tana arangama da zaki, tana arangama da kura, tana arangama da kyarkeci, tana arangama da wazagi.
Wa ya taɓa kai wani ƙar a iya saninka?
Eh, a'a, kan mai riga ya rufa mai bargo ya yi bacci. Na farko, duk naman da aka ce yana amfani da fika da kumba, ya zalimin nama ne. Kuma shi ba faro za ga mafi yawanci ai duk naman da yake da kumba yake ka da nama mai kofato, ai bai cika farauta shi kadai ba, ai gayya suke.
Gayya suke yi.
Yawa, gayya suke.
Kenan ita gayya take ko kuwa ita kaɗai take tafiya?
A'a, gaskiya garke take yi. Ɓauna tana garke, zaɓen dawa yana garke, barewa tana garke, kana je ko gwambaza tana garke. Ka fahimce ni? Abun nan gwanki shi kuma ba zai garke rum ya tafi da gwamaka, ba sa garke rum su tafi da yawansu, amma kagi yana garke, kana je ko?
Akwai misali ita ɗin, idan suka yi garken suka fita, shauran dabbobin sun gansu suna guduwa ko kamar zaki, kamar damisa?
To idan sun gansu da yawa, ai na farko ba sa afka musu da garaje, ba sa fada musu da garaje, da dabara suke fada musu, su taso a guje su ce za su shiga cikinsu. In sun shiga cikinsu, su tarwatsa su, su ware wanda za su ware su kashe. Yawa.
Yaƙi ɗan zamba.
Eh, yaƙi ɗan zamba. Ai kamar misali da ko mun faɗan mafarauta, ai ba daga haɗuwa za a haɗu da wannan gaya daga wannan gaya a gwamutse ba. A'a, sai dai a yi fefe. In aka yi fefe sai a hau sahu. To su ma haka suke, su ma namun daji ware wani ake a kashe shi, ba da garaje za a je a turbuɗi cikinsu ba.
Kashe. To da kai wannan maganar sai ka ja hankalina da wata tambaya akan cewa ku a harkar farauta, ko in ce kai a harkar farauta tare da 'yan uwanka, kun taɓa gamuwa da wasu mafarauta wanda kuka rigima kan cewa ku kuka kashe wannan dabbar, su kuma suna ce su suka kashe, aka yi yamutsi, aka yi walle-walle, aka gwada kwanji?
Allah ya taimaki mai gida. Mafi yawanci su ai maharba ba sa faɗa, amma in Allah haɗa mafarauta da arna ana faɗa. Ba na manta mun taɓa tafiya tare da Sarki Dodo, Allah ya ji kansa.
Mutumin ina ne?
Eh, Bakatsine ne shi, a maguzan gidan kata yake, kuma Allah ya masa rasuwa, amma kafin ya rasu ya musulunta da shekara 18 Allah ya masa rasuwa bayan ya musulunta. To Sarki Dodo ya ja ni daji, mun taka daji da shi, mun zauna da shi a dajin nan na Kalba. An ka daga Bagobiri muke hawa mota a nan Bagobiri za ta kai mu a nan Gaje. A nan Gaje a Kalba take. Kuma suna da arnan Yanyam, su kuma Yanyamawa ba a cikin gari suke ba gaskiya. Arna ne masu fiƙe, suna da dogon fika irin na kare, suna da dogon baki haka, ga su da girma, ga tudu, ga ƙarfi, ga tsafi, ga muni, ga zalunci, kuma cin naman mutum suke yi. Ba sai an kai ruwa rana ba, naman ba sai sun gasa ba. Magana ta gaskiya, suna Yamyam suna tsakanin boda Kamaru da Najeriya, kuma sun fi ƙarfi a cikin daji.
Yanyam.
Daga inda za ka taka ka hau GTO irin na da mashin ya kai ka in bakin ruwa, ruwan da za ka hau kwale-kwale ko bato ko kafito su tsallaka da kai.
Babur, eh.
To daga inda za ka gabar da za a hau jirgin zai yi daga mil 9 zuwa Ɗan Gwauro ta hanyar Kura kafin ku tsallaka ruwa. Idan kuka tsallaka ruwa daga jeji shekuri mai sai rinki, su kuma suna ciki a cikin wannan jejin a nan suke. So cikin hukuncin Allah, In kuka tsallaka cikinsu, to ba wani ɗan adam irin ku. Za ku gansu tsindir suke yawo, mazansu da matansu. Kuma cikin hukuncin Allah a nan rigima ta haɗa mu da su. Su dama ba farauta suke, ai ba harbi suke ba, a'a, farauta suke da mashi, da mashi suke bin naman dawa, su jefa masa mashi su kada shi. Kuma sukan kafa masa tubo mai kulaka, tubo mai ganjarma, makamantan wannan, kuma tsindir suke. To a nan ne ba zan manta ba, wata mutanen nan Sarki Dodo sai ya harbi wata karsana ta ɓauna ya kada ita.
Au, dakata.
Eh.
Kamar shanunmu na gida, ita ma ɓauna tana da karsana?
A akwai karsana mana, tana da karsana a cikinsu.
To ci gaba.
Tana da wani hotande a cikinsu, mu a Fulatance muna faɗin wannan, ka fahimci? Tana da bijimi a cikinsu, tana da kuma guzuma a cikinsu, tana da ɓatala a cikinsu, kamar yadda shanu suke.
Sai ya harbi guzuma.
Sai ya harbi karsana guda ɗaya.
Ai, karsana.
Eh, da ya harbi karsana guda ɗaya, arnan nan sai suka taso kuwa suka biyo jini, mu ma mun bi jini, sai muka yi arangama da su. A to kuma ba sai aka bata makaho a kama mai ido ba, ƙarhe sai suka bar wannan ɓauna, mu suke neman su yi rahin mutunci.
To fa.
Sarki Dodo sai ce, to ai wayannan mutanen ka gansu nan, eh, ba za mu hirya da su ba. Mutanen nan da kake ganin su, mutum bai da ciko ba zai zauna cikin su ba.
Ku biyu ne kai da Sarki Dodo?
Eh, akwai ni, akwai Dodo, akwai yaransa.
Ku uku kenan.
In ana gaya masa Mai Duna.
Su kuma sun kai suna?
A su a cikinsu su 12 ne dai wa'yanda dai suka magansu da addina, su 12 ne, kuma cikinsu gaba ɗayansu tsindir suke kamar arnan Kenya, ba wani mai sutura a jiki.
La ilaha illallah.
Sai akwai gashi ma jikin, suna da gashi amma ba shi da yawa gargasa, kuma faratunsu katsa katsa haka, haƙoransu kamar haƙoran sayaki haka suke.
Haka.
To da ya ga ƙoƙarin neman suke su, mu dai naman ba zai ɗauku a gurinmu ba tabbas, so da sun fi mu yawa, sun fi mu ƙarfi, kuma sai dai a sala ya ɓata. Su kuma ba su da ɓata, kuma abin da ya sa kai tsaye dama ba su hau mu ba, ganin mu da bindigogi, su ba za su hau mutum da bindiga ba, tsoronsa suke ji. Yawwa, suna da tsoron bindiga tabbas, saboda ba su da cikonta. Amma idan za ka jefa musu mashi ko kibiya ko makamancin wannan ko majaujawa, ba za su razana da kai ba.
Ko Gezo.
Eh, ko gezo ba za su yi ba, ai suna amfani da shi. To cikin hukuncin Allah a hakan din sai ya ce, to na san yadda zan, sai ya buɗe jakarsa, sai ya ebo wata tsaraka, sai ya je ya ɗaga kafar naman ya tura shi a ƙarƙashi, kamar ƙaiƙan gero take, kamar ƙaiƙan maiwa, sai ya tura a ƙarƙashi. Yana turawa a ƙarƙashi, take yanke ɓaunan ya kumbura a gurin, ɓaunan ya riɓe, ya take tsutsa ya fara yawo a kansa. Suka rasa, muka rasa gaba ɗayan mu.
Suna kallon ku?
Suna kallon naman, dole suka bar shi.
Ku suna kallon
Ai akwai bindigogi wajen mu, ba su afka mana da garaje ba.
Haka ne.
Ba su faɗa mai bindiga ba. Ai in hakan nan ne tuni za su sa mashi su jefe mutum, ko su harbe shi da kibiya, ko su daddatsa shi da adda, ko su ɗebe shi su nasu guri da shi.
To ya kuka rabu?
A hakan nan ɗin nan da shi sai Dodo ya ce, to abin da za mu yi, ka sani ne abin da za a yi, mutanen nan in tun da an riga an yi musu haka, kawai a yi musu tsawarya. In aka yi musu tsawarya an gama da su. To cikin hukuncin Allah da ya tashi sai ya ebi ƙasa, butoci a jikin jakarsa ɗaya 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 ɗaya, za a gansu yan kurtuna kurtuna, kowanne akwai abin da yake a ciki.
Na duma.
Eh, na duma, amma yan ƙanana ƙanana. Da ya zazzago ta tsaraka haka, da ya samu wani abu kamar sosan maiwa, ya burga hannunsa a jiki, sai haƙi yana hura haƙin gaba ɗayansu, kowanne idan sa dai na ganin mu. Ya ce, to mu saɓe mu bar su. To kaji ta inda muka rabu da su.
Ku bar naman kuma.
Eh, to ai dole a bar shi.
Inda nama ya
mu ma ya lalace mana. Eh, ya lalace mana. Kuma Dodo na ga abin al'ajabi a tare da shi da yawa shi ma.
To bari mu ƙyale Dodo ɗin, mu nemi wani kuma, don yanzu mu maharba biyu da ka zauna tare da su kai magana. Akwai wani?
Hukumar gudanarwa ta Bakanwa Rediyo na farin cikin sanar da dubun dubatar masu sauraron ta cewa a halin yanzu ta fara karɓar tallace-tallace daga kamfanoni ɗaiɗaiku da hukumomin gwamnati ko ma 'yan siyasa domin sanar da duniya abin da kake saidawa ko tallatawa ko kuma wayar da kan jama'a. Za a iya saduwa da mu ta adireshin imel na bakanwaradio@gmail.com ko ta GSM 08036191909. A iso lafiya.